Sun ga APC, kuma kowace jam'iyya an ga ƙoƙarinta, an ga gazawarta. Yanzu me ya rage? Mutane sun ce za su yi ma wanda suka gani cewa zai kyautata musu. Saboda haka kada mu yi wasa da irin waɗannan ɗan jawaban da suke fitowa. Ya kamata abin da muka ji mutane suna faɗi kada mu yada shi. Cikin maganar banza kake tsinta ta girki. In muka je muka diba, ya gaji gwamnati wadda ba ta da bashin ko sisin kwabo. Ba ma bashi ba a ban mashi bashi ba, amma akwai kuɗi da aka ban mashi. A cikin aljihun jiha akwai biliyan 7, a cikin aljihun ƙananan hukumomi akwai biliyan 7, kusan biliyan 14. Kuma ina faɗin wannan da babban murya, idan gwamnati ta san sharri nake wasu ko ƙarya suke yi, kowa ya san gidana a nan Malali, ya zo tuhume ni kuma zan gaya mishi. Domin mi? Ina cikin kwamiti na transition wanda muka yi handing over, muka ba su rabona da gwamnatin Government House Katsina ranar 29 ga watan Mai 2015, ƙarƙashin jagorancin mai girma babban sakataren jam'iyyar PDP, wanda ya ga Alhaji Sanata Ibrahim Tsauri, da su Musa Sada, da kuma sakatare na gwamnatin jihar Katsina, Muntari Ibrahim. A ranar muka je gwamna, lokacin ba a rantsar da shi ba, muka yi mashi hand over. Duk mun san ina da records ɗin duk abubuwan da aka miƙa mai wannan gwamnati. Amma a yau wallahi ba mahalukin da rana ɗaya ko shi gwamna ba zai iya ga yawan bashin da ake bin jihar Katsina ba. A kusa-kusa ɗin nan sun je sun ciyo sukuk bonds. Zan yi magana kan finance, amma na san akwai ogana Alhaji Lamis yau duk. Cin bashi ba illa ba ne ba, amma ka san abin da za ka yi, kuma ka ciwo bashin da ka san gashi wani tsada aka yi maka, musamman like interest da za ka biya. Sun je suna neman bashi na hannun jari na sukuk bonds, na Islamic bonds nan. Suka ce suna neman biliyan 45. Aka buga, aka buga, ni an kama takardun, ina da su, an so in saya hannun jarin na diba dan dai in samu records. Aka buga, abinda suka samu adadi biliyan 21. Biliyan 21 ɗin nan akan interest, kuɗin ruwa 15%, kuma cikin shekara 7. Idan ka ce 15% multiply by 7, zai baka 105%. Kuɗin ruwan da za a biya ya wuce kuɗin uwar da aka anso 21 biliyan. Kuɗin ruwa ya kama biliyan 22. In ka hada da biliyan 21 uwai, zai kama maka biliyan 43 da wani abu cikin wata 7. Babban takaicin nan ba shi ya ci tenure da wani wanda zai zo daga 2023 zuwa 2027, saboda ka ciwo bashin duka wata 2 da ya wuce aka gama wannan abin, ka ciwo bashin shekara 7, har second tenure wani ya shiga. Kuma abin da aka sa a matsayin security na wannan bashin shine FAAC account, kuɗin da suke shigo ma jihar Katsina daga gwamnatin tarayya, wanda jihar Katsina ba su da wani gurin da suke samun kuɗi illa wannan hanya, wanda ake cewa Federal Allocation Account Committee. Shine aka yi signing ga ogana na mai gida na Alhaji Lamis Duko, ISPO da aka Irrevocable Standing Payment Order, da Accountant General of the Federation, da Accountant General of the State na Katsina, da Commissioner of Finance, duk su suka sa hannu. Wannan abu baya canzuwa, an riga an bari, kuma muna nan mun sa idanu. An yi mortgaging ɗin rayuwar mu, rayuwar 'ya'yanmu da ƙannanmu waɗanda suke bayan mu. Kuma wannan kuɗin a hito a yi ma mutane jawabi dalla-dalla. Wai sai suka ce za su yi gadoji guda biyu, da Ƙofar Ƙwaya da Ƙofar Ƙaura. Kuɗin na googling, na diba, duk abin da zan faɗi sai na diba, na tabbatar da abin da yana da sahihanci. Biliyan 5 da dubu da miliyan 800, 5.8 biliyan. Daga cikin 21 biliyan a uwar ko nake cewa akwai almost 16 biliyan naira. Ina biliyan 16? Me za a yi da ita? Me ake cikin yi? Amma babban abin takaici, albashin 'yan makaranta na primary school, wallahi tallahi ina rantsuwa da Allah, saboda na gani, ina cikin wani forum nasu, sai 31 ga watan Disamba aka biya shi. Duk sai da hankalin ya tashi. Waɗansu daga ciki cewa suka yi to sai kuma 31 ga watan Januwari. To wannan abubuwa akwai laifukanmu a ciki. Mu ne babban jam'iyyar adawa. Abubuwan nan da muka gani shine ake cewa constructive criticism.
Dole mu riƙa tashi muna yin magana. Saboda haka kuma ni na faɗi, na ce na san lokacin da suka kwasa suka je ƙasar Saudi Arabia za su ciyo Islamic Development Bank loan daga ISDB, ba su zo suka yi mutane jawabi ba. A duk duniya in ka ciyo bashi ka maida shi transparent, ko mutum wanda da ya hau gwamna ko ya babban nan da aka yi, amma ni in ni ne, bannan da aka ciyo man gaba, wallahi ba zan bata ba sai na diba ta. Saboda haka ina kira da babban murya mu tashi tsaye mu riƙa dibawa. Shine makasudin shi shiga mu siyasa, ba don kawunan mu ba. Kusan mu mun riga mun rayuwar mu a duniya, mun riga mun kai wani lokaci, mutuwa ake yau da gobe kowane lokaci. Amma ka yi tunani, kana da 'ya'ya kuma za ka samu jikoki, saboda kowane gida za ga akwai 'yan mata. Saboda haka dole mu tashi tsaye, mu tsaya domin Allah, mu kare mutuncin jihar mu, yadda jihar nan ta yi producing ɗin manya-manyan mutane tun daga Janar Shehu Musa Yar'adua, su Alhaji Lawal Kaita, su Alhaji Kanshi Alhaji Umar Musa Yar'adua, duk bila adadin gasu nan. Kuma a yanzu muna da su masu rai, ga su nan high table, da kuma shi mai gidanmu Gwamna Ibrahim Shehu Shema. Saboda haka ina ƙara kira a gare mu baki ɗaya. Ban san zani jawabi ba saboda babu suna a ciki, a sunana a cikin list ɗin nan. Shi yasa ɗan takaitaccen abubuwan da zan faɗi kenan. Ina ma kowa barka da zuwa, kuma kowane lokaci mai ta addu'a: kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kathiratan bi idhnillah, wallahu ma'as sabirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.